Daga fadar gwamnati.
Hannunki ya kawo Matawalle, wanda baya san hakan to kawai ya silale. Duk wanda ya barki za mu kira shi na malle. Bauna saniyar sake kin gagar kulle. A buga a bari kuma ƙara shiri. Kai ga dodo a cikin tafiyar mu ta APC, ni ne Gwanja ke taimaka baiti na ni da ban shirya ba.
Shikenan, maganar ta tabbata, ba ƙarya ne ba, ga dodo Matawalle a APC ba lema.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Daga Fadar Gwamnati. Shirin da kamar kowane mako daidai wannan lokaci kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, ɗauke da muhimman bayanai daga cikin wasu muhimman aikace-aikace da gwamnan jihar Zamfara Alhaji Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun Bardan Hausa ya gudanar a mako mai karewa a ciki da wajen fadar gwamnatin jihar Zamfara. Ayyukan da gwamnan ya aiwatar da kanshi ko kuma wasu daga cikin mukarrabansa suka aiwatar a madadinsa. Wani jikon ma shirin kai balaguro zuwa wasu ma'aikatu da hukumin gwamnatin jihar Zamfaran don kalato muku irin wainar da ake toyawa a can, musamman ta wajen aiwatar da kyawun tsare-tsare da manufofin gwamnati mai ci yanzu a wannan jiha. Da fatar za ku ƙara sauta akwatunan talabijin ɗinku kuma biyo mu sannu a hankali don ji da ganin irin tsarabar da shirin ya riko muku a wannan makon. A kasance tare da mu.
Shikenan, maganar ta tabbata, ba ƙarya ne ba, ga dodo Matawalle a APC ba lema.
To madalla, a wannan makon shirin zai somo ne daga hukumar inganta rayuwar al'umma ta jihar Zamfara, inda a farko-farkon makon da ya ƙare ne gwamna Bello Muhammad ya ƙaddamar da wani gagarumin shiri na rabon tallafi ta fannona daban-daban ga al'ummar wannan jiha ƙarƙashin shirin nan na tada komaɗar cutar corona da aka fi sani da suna ƙudurin Matawalle na shekara ta 2023.
Rabon cikin kuɗaɗen na naira miliyan 250 ga wakilan al'ummomi 25 daga sassa daban-daban na jihar Zamfara domin aiwatar da ayyukan ci gaba a yankunansu ƙarƙashin shirin tada komadar corona na gwamnatin jiha mai taken ƙudurin Matawalle nan da shekara ta 2023 ya biyo bayan ba su horo na musamman da hukumar inganta rayuwar al'umma ta jihar Zamfara ta yi kan dabarun aiwatar da ayyukan gadan-gadan.
Kuɗin ayyukan sun kama miliyan 250, amma zai ba da kaso na farko. Idan aka ci gaba da aiki muka gamsu da ayyukan da aka yi, za mu ba da sauran kaso na biyu. Yanzu zan gabatar da waɗannan ayyuka da al'ummomi don ba su tallafi. Na ɗai, akwai Genu a ƙaramar hukumar Anka, za su gyara da faɗaɗa asibiti sannan da samar da ruwan sha akan kuɗi miliyan 9,700,000. Sai 'Yar Kufuji a Bakura Local Government, za su yi ayyuka biyu, gyara asibiti da samar da ruwan sha akan kuɗi naira miliyan 8,572,000. Sai Kirfaɗa a Birnin Magaji, za su gudanar da ayyuka uku, gyara asibiti, samar da ruwan sha da samar da kujeru a makaranta. Kuɗin ayyukan sun kama miliyan 7,710,000. Sai Sabon Gari, za su gabatar da ayyuka biyu, sun ƙunshi gina wurin cin abincin ɗalibai da samar da tebura da kujeru, sannan da samar da rijiyar murtsatse a Bukkuyum Local Government. Sai Sabon Birni a Bungudu Local Government, za su aiwatar da ayyuka biyu waɗanda sun ƙunshi samar gyara da samar da kayan aiki a ɗakunan jinya, sai mai da rijiyar murtsatse zuwa ta mai injin. A jimla kuɗi sun kama miliyan 9,632,000. Sai ɗaki takwas a Gumi, za su gabatar da ayyuka biyu, gyara asibiti da samar da magani da kuma gina wurin ba haya guda uku. Kuɗin da za a yi ayyuka da su sun kama miliyan 9,609,000. Sai Zawiya a nan Gusau, za su gina ƙaramar asibiti, gyaran wurin ba haya da samar da rijiyar murtsatse a kan kuɗi miliyan 8,279,000. Sai Barakallahu, za su gyara azuzuwa guda takwas da samar da kujerun ɗalibai da samar da rijiyar murtsatse a kan kuɗi miliyan 10. Sai Kan Wurin Sarki, za su gyara ƙaramar asibiti da kuma samar da kujeru da gyara azuzuwa shida.
A kuɗin aikin sun kama 9,606,000. Sai Gidan Dutse, za su gyara ƙaramar asibiti da samar da rijiyar murtsatse a kan kuɗi 9,580,000. Sai unguwar Jibril Bala, za su gyara ƙaramar asibiti da samar da kayan aiki da samar da rijiyar murtsatse da famfunan ruwa. Kuɗin sun kama 9,979,000. A Baicin Kako za a gudanar da ayyuka biyu, sun ƙunshi gina azuzuwa biyu har zuwa ɗakin, har zuwa ɗakin, da samar da kayan aiki, sannan da kuma gina ɗakunan ba haya na zamani. Kuɗin sun kama miliyan 10. Sai Bunaje, za su aiwatar da ayyuka biyu, gyaran ƙaramar asibiti da samar da rijiyar murtsatse guda biyu. Jimlar kuɗi sun kama 8,572,000. Sai Mallamawa a Talatan Mafara Local Government, za su gudanar da Mallama a Maradun, za su gina ayyuka uku za su yi, wanda sun ƙunshi gina azuzuwa biyu da samar da kujeri, sai gina ɗakuna biyu na ba haya. A Maru Local Government za su aiwatar da ayyuka biyu, gyaran azuzuwa uku da samar da kujeri da gyaran rijiyar mai injin. A jimlar kuɗi sun kama 7,157,900 naira. Sai Shanawa a Shinkafi, za su gyara ƙaramar asibiti da samar da kayan aiki, sannan da gyara azuzuwa uku. A jimlar kuɗi sun kama 9,925,000. Al'umma ta gaba ita ce Garbadu a Talatan Mafara Local Government, za su yi ayyuka guda uku, sun ƙunshi gyara azuzuwa biyu da gina labirare, wato ɗakin karatu, sannan da gyaran asibitin mata da samar da kayan aiki da kuma samar da kujeri a azuzuwa. Jimlar kuɗi sun kama 9,012,000. Sai unguwar Shinkafi, ita ma a Talatan Mafara, za su gina azuzuwa biyu, gina ɗakunan ba haya guda uku da samar da rijiyar murtsatse. Kuɗin aikin sun kama 8,869,000. Sai Dauran a Zurmi Local Government, za su gudanar da ayyuka guda uku. Na ɗai, gyara ɗakunan kwanciya saboda na asibiti, sai gyaran rijiyar murtsatse da kuma gyara wurin jinya guda biyu a asibitin Dauran. Jimlar kuɗi sun kama 9,632,000. Sai Ɗan Billi a Mallamawa, abin nan Maradun kenan, za su gina azuzuwa biyu da samar da kujerun ɗalibai da kuma gina rijiya mai injin. Jimlar kuɗi miliyan 10. Sai Ƙofar Kasuwa ta Kudu a Maradun, gina ƙaramar asibiti da sa kayan aiki da kuma gina rijiya mai injin. Jimlar kuɗi miliyan 10. Sai Birnin Kaya a Maradun, gina azuzuwa biyu da samar da kujerun ɗalibai da kuma gina rijiya mai injin. Jimlar kuɗi miliyan 10. Sai Ƙofar Yamma, za su aiwatar da ayyuka biyu, gina azuzuwa biyu da samar da kujerun ɗalibai da kuma gina rijiya mai injin. Jimlar kuɗi miliyan 10. Don haka, ina kira ga al'ummomin da za su amfana da wannan tallafi da cewa su aiwatar da ayyuka masu inganci kuma cikin takaitaccen lokaci. Bayan haka, su yi la'akari da cewa waɗannan ayyuka ba kwangila ba ne, saboda haka su ajiye takardun bayanai waɗanda yadda sun ka kashe kuɗi, wato records. Bayan haka, al'ummomi su sani cewa amana ce aka ba su, don haka a kiyaye, domin amana abin tambaya ce. Daga ƙarshe, hukumar inganta rayuwar al'umma za ta bi duk matakin da ya dace na shari'a wajen karɓar kuɗin da mutum ko al'umma idan suka karkatar da kuɗi ta hanyar da bata dace ba. Wassalamu alaikum.
Gwamna Bello Muhammad, wanda kwamishinan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki na jiha Alhaji Muhammad Tukur ES wakilta, shi dai ne gabatar da cikin kuɗaɗen tare da yin kira gare su da su kwatanta gaskiya da kuma tabbatar da aiwatar da ayyuka masu inganci don amfanin al'ummomin su da kuma ɗorewar wannan shiri.
A mai da hankali ga wannan aikin, kuma insha Allah idan kuka yi shi da aka yi, to za ku ga kashi na biyu, kuma za a ci gaba har lokacin da kuka ƙare ayyuka. To ina fatan za a bi wannan ka'idojin da suka gindaya muku. Assalamu alaikum. Ka ji abin da aka faɗa da farko, kuma ka ji abin da za a baku. To yana da muhimmanci ƙwarai ku mai da hankali ku yi ayyukan nan da aka shata wadda za ku yi, domin yin hakan shi zai sa ku samu sauran kuɗin domin kammala ayyuka. Saboda kai ne muku fatan alheri da fatan kuma za ku bi dukan ƙa'idojin da aka gaya muku. Amma dai ba ma ki dai kun sabu ma ciki dai, amma dai bari mu abin nan. Bai chairman na yarkoji, kaji abin da aka faɗa da farko ko kuma kaji abin da za a bayar yanzu. Kuma ba da na biyu, kaso na biyu ko na uku ya danganta daga ayyukan da kuka yi. Saboda ka riƙa amana, kada a yi burmanci a ciki abin nan. To ku dai riƙe. Wanda aka baiwa checks na ayyukan na social services, na aikace-aikacen gyare-gyaren makarantun ne da asibitota da riyojin murtsaje da sauransu da kujerun azuzuwa, muna kira gare su da Allah su aiwatar da ayyuka na gaskiya yadda kamar yadda na ce za su samu sauran kuɗin da suka rage a ba su domin kammala ayyukan nan domin amfanin al'umma. Su ma waɗanda aka ba tallafi, kamar yadda aka bayani, ba an gama ba da tallafi ba ne. Za a ci gaba da ba da tallafin har lokacin da aka diba. In ya cika masu shekara guda, sai a dakata, kuma mai ba mamaki a sake ɗauka wasu. To amma dai da gaba ɗaya dai abin da muke so mutane su sani shine wannan kashi ne na farko. Ita sha'ani na NGKS kashi huɗu ne yanzu, da fadama ɗin da wannan da wanda ma za a yi na transfer na kuɗi daga commerce, dukkan su kashi kashi ɗaya ne. Bayan ɗan lokaci kaɗan, in an kammala wannan kashi na farko, za a kuma zagaye na biyu. Shi kuma zagaye na biyu ba mamaki ya zan nashi nau'i daban, amma wasu wurare kuma yana wa a maimaita irin wannan nau'in. A bayan na biyu kuma na uku ma zai zo, na uku zai zo, kuma na huɗu zai zo. To amma abin da muke son jama'a su sani, musamman masu ayyukan da za a zo a duba a gani, kuɗin da za a bayar na ayyukan ci gaba na kashi na biyu, kaso na biyu, sun danganta daga ayyukan da aka gani a ƙasa. Idan muka yi gaskiya, mu ina nufin duk ma'aikatan da abin shafa da kuma duk waɗanda adda haƙƙi a cikin wanda ke ayyukan, idan muka yi gaskiya, to shi idan mutane suka zo daga Abuja, su ne za su duba ayyukan nan, abin da suka gani shi zai ba da yawan kuɗin da za a ba mu. Idan mun yi gaskiya, muka aka zo aka iske komai lafiya lau, to za mu samu abin da ya kamata mu samu, kuma ina kyautar son zai lunka wannan da ake sama kan shi. Amma idan muka sa almandahana da rashin gaskiya, to gaskiya zai dawo da abin da muka samu ƙasa, zai dawo da abin da za a ba mu ƙasa. Saboda haka don Allah kada a jawo mana, don jawo mana ne jawo ma duk jihar Zamfara ne. Domin idan suka zo abin bai ba da shawa ba, ba aiki na ƙwarai ba, ko mutane ma ba su yi to shaharan ba, ko waɗanda ya kamata dai ba abin da ya kamata ba, to za a samu nakasu, za a samu matsala. Saboda ina kira ga duk wanda aka ba wannan taimako, to Allah ya tsaya ya yi adalci, ya yi amfani da shi domin amfanin wani wasu na gaba, domin kada ka samu naka kashe na gaba wanda zai zo. Saboda haka don Allah kowa ya gaskiya yadda wasu kuma na baya za su samu. Wannan a taƙaice shine jawabi na. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Babu abin da za mu cewa illa alhamdulillahi, alhamdulillahi. Muna kuma godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya ba mu wannan dama ta samun wannan tallafi daga ainihin wannan hukuma ta CSDP. Gwargwado insha Allah bi iznillahi za mu iya ƙoƙarinmu da kuma gwada hikima akan wannan al'amari da Allah ya sa, ko abun godiya abin da ya samu Allah ya samu ka samu a gare sa.
Wannan tallafi da aka yi, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya sa gwamnatin jihar Zamfara ta tallafa mu, za mu gyara asibiti da kuma makarantar GDSS Shanawa, block guda na makarantar GDSS Shanawa da kuma ƙaramin asibiti ita ma za a gyara ta da wanga tallafi da aka bayar. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka wagga ƙungiya, Allah ya ƙara ɗaukaka kuma gwamnatin jihar Zamfara.
Sunana Muhammadu Rabiu, ina wakiltar Baicin Kaka Community Development Association nan cikin garin Gusau domin gudanar da aikin makaranta.
Mun samu tallafin ƙarin azuzuwa guda uku da kuma samar da kayayyakin zama, kujeri da maganar ruwa.
Ya kuka ji da wannan?
To gaskiya mun yi matuƙar farin ciki sosai, mun gode ma Allah maɗaukakin sarki da farko, sannan muka gode ma wannan hukuma tare da wannan gwamnati ta wannan jiha, domin ita ce jigo ga wannan shiri. Kuma mutanen unguwa, community, gaskiya sun yi farin ciki sosan gaske ba kaɗan ba, wanda wannan in Allah da inda za a tambayi injiniya zai ji haka, don ya je wurin ya ga irin tarbar da ya samu ga jama'a da suka taru wurin da su kansu hukumar. Insha Allah za mu yi ƙoƙari sosai, don na ina jin cikin jawabai tun daga seminar hannu ana ta ajejjera amana. To amana, maɗaukakin sarki don an ka ce an baka amana, wajibin mutum ne ya tsaya ya cika amanan nan. Sannan kuma bisa ga wannan, bayan mun tashi seminar, tabbacin da zama bayan mun kira dukkan sauran kwamitin nan da duk mai ruwa da tsaki cikin harkar nan, kamar yadda aka ce muna ba wanda zai yi wani abu shi kadai. Mun yi meeting da su har da injiniyan, kowa an raba mashi aikin shi, da mai sito da mai sauran kaya, kowa dai wannan kwamitotan, kuma kowa ya yi alƙawalin tsakanin shi da Allah zai tsaya ya yi aikin nan yadda aka umarta a yi shi. Da fata Allah ya taimake mu.
Haka ma an kaddamar da rabon tallafin naira miliyan 36 ga gajiyayyu 1,200 da kuma wasu naira miliyan 79 ga matasa 886 da za su riƙa gudanar da ayyukan tsaftace muhalli a ƙarƙashin wannan shiri.
Wanga ga na wata 2, 10,000 ne. Ga katin karɓansa, idan ya hito za a baka 10,000 na wata 2, sannan za ka yi katin ka.
An dai tsara gajiyayyun za a riƙa ba su kyautar naira 5,000 kowane wata kowannensu, yayin da matasan za su riƙa karɓar alawus alawus na naira 15,000 kowane wata har tsawon shekaru 2.
Mai girma gwamna da ya yi ƙoƙari ya kawo wannan abu a cikin jihar Zamfara, muna roƙon Allah ka biya mai buƙata ta.
Wasu dai suna ganin kamar dai ne kamar bayi ba, to mu dai gaskiya mun ga zahiri, kuma Allah ya saka da alheri.
Ina da haka dan kasuwanci haka na ɗinkin tela, to sai dai ya kasance kuma ba tawa bace, amma yanzu da Allah ya hore min wa'annan kuɗin, zan yi ƙoƙari in ga na mallaki tawa.
Babban manajan hukumar inganta rayuwar al'umma ta jihar Zamfara, Alhaji Garba Muhammad Gusau, ya ce da wannan kaddamarwar ayyukan da aka sha ta aiwatarwa al'ummomin 25 za su soma gadan-gadan.
Mun kira jama'a wanda za mu ba tallafi, al'ummomi daban-daban cikin jihar Zamfara. An ba su training don su sayar da ko kuma an ilmantar da su yadda za su gudanar da ayyukansu. To yau ne muka ba su kuɗin na gaskiya wanda za su je su yi wayannan ayyuka ne. To abin da zan shi an makasudin wannan taro, kuma kowa ya gani gaban ku an ba mutane checks checks ɗin da za su yi ayyuka. Ba ma su ɗaya ba, ba wayanda za su yi ayyukan more rayuwa ba kaɗai, har da wanda aka ba tallafi na ƙasassu, masu naƙasu ga rayuwa, makafi da guragu da kutare, sannan kuma an ba wa tsofaffi. Duk gaban ku kun gani a 'yan jarida, tallafi ne rukuni na farko ƙarƙashin NG Cares na Najeriya. To shine lalle abin da ya kawo mu taro.
Kamar jimillan mutane nawa suka amfana kuma nawa aka ba su?
To a ƙarƙashin social transfer an ba mutane 1,200, kuma kuɗin da aka kashe wannan rukunin miliyan 36. Sai rukuni na biyu da ake kira labor intensive public work, matasa ne maza da mata wanda za su zo su ayyuka na tsabtace gari kamar gyaran kwata, tsince ledodi da bololi, kuma gyaran makabartu da shauransu. In suka yi wannan ayyuka ɗin, kowane saurayi ko matashi ko kuma mace to za ta samu 15,000 ko wannan wata har na tsawon shekara ɗaya. Sai su kuma waɗanda za su je su samu ayyukan more rayuwa a al'ummominsu ko garuruwansu, su kuma kowanne za a ba shi tallafi da bai zai wuce miliyan 10 ba. A miliyan 10 ɗin nan kuma shine za su yi amfani su samar da kamar azuzuwan makarantu ne ko kuma ƙananan asibitoci ko kuma ruwan sha. Da ƙarshe yau mun ba su kaso na farko, kashi 50 cikin 100 na ayyukansu, masha Allah.
Yanzu me mataki na gaba?
Mataki na gaba shine mun ba su kuɗin nan su je su fara ayyuka, mu kuma mu bi muna sa ido mu ga da cewa an yi ayyukan nan da yadda aka zayyana masu inganci kuma cikin lokaci an yi an ƙare.
To wanda za su ayyuka a al'ummomi wanda na faɗa, irin samar da ruwan sha da ƙananan asibitoci da makarantun ne, shi wanda ya zo na farko ya nuna yana buƙata shine muke la'akari da wannan. Sannan shaura su kuma wayanda na gaya maka kamar nakasassu da tsofaffi da wanda marasa lafiya da shauransu, su akwai wani census da aka yi gidaje don a tabbatar da mabuƙatu talatar. Da wannan rajista da aka yi wannan lokacin wannan census ɗin shine muka bi muka zakulo na kowane local government, amma ba duka ba, ya ka gwargwado hali wanda Allah ya ba ma ya zaɓa wanda za a ba tallafin su ne muka ɗauka a social register, insha Allah.
To da ƙarshe, wani saƙo gare ka musamman ga al'ummar jihar Zamfara kan ayyukan wannan hukuma?
To alhamdulillahi, an samu da ayyuka can baya. Mun ayyuka wajen 725 ƙarƙashin aikin CSDP, inda muka kashe kuɗi na biliyan 2, naira biliyan 2.2. To saƙon da zan bayarwa, ko da yaushe ƙofar mu buɗe take. Da mun ƙara wannan zagaye za mu sake ɗauka wayansu insha Allahu, duk iyaka gwargwado hali, don ba ka iya haɗa ko ba ka iya game kowa da yawan ga aiki, amma wanda Allah ya hukunta za su samu, za su samu. Su wa'annan da suka je muka ba su tallafi, ina kira gare su, ba ba da saƙo ba, ina kira gare su su yi ƙoƙari su yi ayyuka ingantattu, don in ba su yi ayyuka ingantattu ba, to in ba sa'a ba aikin zai rufe. Amma in suka yi aka zo aka gani, to nan ne wanda ke ba mu kuɗin da muke ba su tallafi za su je gaba da mu. Sannan kuma wannan lokaci ne dole, ko muna so ko mun so, mun san lokacin siyasa ne, wanda aka ba tallafi su san wacce gwamnati ce ta yi ƙoƙari ta ba su wannan tallafi ɗin don su tuna. Ya ka saƙona kenan.
Shikenan, maganar ta tabbata ba ƙarya ne ba, ga Dodo Matawalla a APC ba.
To daga hukumar inganta rayuwar al'umma sai shirin ya leƙa cibiyar horas da malamai ta jihar Zamfara, mallakar hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta jiha, inda a wannan makon mai karewa ne shugaban wannan hukuma ya wakilci Gwamna Bello Muhammad wajen karɓar wani ɓangare na sakamakon jarabawar zanna ko kuma kammala makarantun firamare zuwa makarantun haɗin gwiwa na gwamnatin tarayya da aka fi sani da suna Common Entrance Exams zuwa Unity Colleges na gwamnatin tarayyar, inda gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauki nauyin kimanin ɗalibai fiye da 4,000, kuma daga cikin wannan adadi suka samu gurabun karatu a musamman makarantun gwamnatin tarayyar na sakandare da ke jihohin Sokoto, Kebbi da Zamfara.
Farfaɗo da shigar ɗaliban makarantun gwamnatin jihar Zamfara a jarabawar shiga makarantun sakandaren haɗin gwiwa na gwamnatin tarayya na ci gaba da samun gagarumar nasara shekaru 3 da suka gabata. Jami'in hukumar shirya jarabawa ta ƙasa ne kuma mai kula da jihar Zamfara, Malam Nasiru Garba, ya dai hannunta jadawalin sunayen ɗaliban jihar Zamfara da suka zauna jarabawar a wannan shekara suka kuma samu gurabun karatu a kwalejojin gwamnatin tarayya da ke jihohin Sokoto, Kebbi da Zamfara ga shugaban zartar hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta jiha, Malam Abubakar Aliyu Maradun, a wani taron masu ruwa da tsaki da aka gudanar a nan Gusau.
FG Sokoto this year sun ba nationwide, tun Najeriya gaba ɗaya, sun ba yara 288 admission. Ya kasance cikin 288, 110 indigene na Zamfara State.
Jami'in wanda ya jinjina wa Gwamna Bello Muhammad da shugaban zartar hukumar ba da ilimin bai ɗaya ta jihar Zamfara bisa faɗi tashinsu ga samun wannan nasara, ya ba da shawarar da akalla a yi ƙoƙarin ɗaukar wasu daga cikin ɗaliban don tabbatar da ganin sun yi karatu a waɗannan makarantu.
Ana ɗaukar nauyin yara ana kai su ƙasashen waje da sauransu. To kuɗin da za a kashe ma yaro da ke ƙasar waje, yaro guda, sun isa yaro 50 a yi sponsor ne na ya karatu gida.
Shugaban zartar hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara, Malam Abubakar Aliyu Maradun, ya bayyana matuƙar farin cikinsa da wannan nasara.
Konan board, insha Allah za mu yi sponsoring ɗin wasu, sannan kuma za mu nemi chairman local government su yi sponsoring ɗin wasu, sannan za mu haɗa ƙarfi da su SBMC a nemo manyan mutane, sarakuna da sauransu. Mun san cewa suna da zeal na su taimaka in Allah ya so.
Za a samu wannan nasara.
Ana dai sa ran nan gaba kaɗan ma'aikatar ilimi ta tarayya za ta fitar da cikakken bayani kan sakamakon jarabawar shiga kwalejin haɗin gwiwar na gwamnatin tarayya ta wannan shekara, inda a ciki za a fayyace haƙiƙanin ƙwazon da kowace jiha ta yi.
Shikenan, maganar ta tabbata ba ƙarya ne ba, ga Dodo Matawalla a APC ba.
To bari mu karkare wannan shiri da wata kyauta ko kuma karramawa ta musamman da Gwamna Bello Muhammad ya samu shi da wasu mukarrabansa a ɓangaren fasahar yada labarai ta zamani, bisa namijin ƙoƙarin da gwamnatinsa ke yi kawo yanzu wajen inganta wannan ɓangare. Wannan dai gagarumar karramawa an gabatar da ita ga gwamnan, inda ya samu wakilcin wasu daga cikin mukarrabansa ƙarƙashin jagorancin na'ibin shugaban ma'aikata a fadar gwamnatin jihar Zamfara, Dr. Jalaluddin Maradun, a wani gagarumin biki da ya gudana a Iko.
Jihar Zamfara na sahun gaba cikin mahalarta taron tattaunawa da baje kolin dabarun fasahar yaɗa labarai ta zamani na nahiyar Afirka na shekara ta 2022 da aka kammala kwanan nan a Eko. Gwamna Bello Muhammad na daga cikin muhimman jama'ar da aka shata za su gabatar da jawabai na musamman a wajen taron mai taken amfani da dokokin da suka dace da fasahar zamani wajen magance matsalar tsaro da barazanar da ake wa yanar gizo. Na'ibin shugaban ma'aikata a fadar gwamnatin jihar Zamfara, Dr. Jalaluddin Ibrahim Maradun, shi ne ya wakilci gwamnan a wajen taron, tare da rakiyar sakatare na musamman ga gwamnan, Malam Umar Maradun, da kuma babban darakta a hukumar inganta fasahar yaɗa labarai ta jihar Zamfara, Muhammad Yahaya Tambura. Wakilin gwamnan ya yi tsokaci game da ƙoƙarin da gwamnan ya yi wajen tabbatar da cin gajiyar damammaki daban-daban da fasahar yaɗa labarai ta zamani ta samar don bunƙasa ci gaban jihar nan ta fannona daban-daban. Ya yi bayanin cewar cikin shekaru 3 da suka gabata gwamnatinsa ta ɗaga martabar hukumar bunƙasa fasahar yaɗa labarai ta zamani ta jiha, la'akari da irin tasirin da ke ga wannan ɓangare a fagen bunƙasa tattalin arziki da ci gaban al'umma. Daga bisani dai an karrama jihar Zamfara da kyaututtuka uku da suka hada da kyauta ta musamman ga gwamnatin jihar Zamfaran a matsayin jiha da ta zama zakara fagen samar da sauye-sauye da ake buƙata ta ɓangaren fasahar yaɗa labarai ta zamani. Yayin da Gwamna Bello Muhammad ya karɓi lambar karramawa a matsayin gwamnan da ya zarra a wannan fage, shi kuwa babban darakta a hukumar fasahar yaɗa labarai ta zamani, Muhammad Yahaya Tambura, ya zamo zakara a fagen ƙoƙarin bunƙasa wannan muhimmin ɓangare. A jawabin godiya, Gwamna Bello Muhammad, wanda na'ibin shugaban ma'aikata a fadar gwamnatin jihar Dr. Jalaluddin Maradun ya wakilta, ya bayyana waɗannan kyaututtuka a matsayin abin ƙarfafa gwiwa matuƙa.
Thank you, thank you, thank you.
Tun farko dai sai da babban darakta a hukumar bunƙasa fasahar yaɗa labarai ta zamani ta jihar Zamfara, Zidda Muhammad Yahaya Tambura, ya gabatar da makala a makamancin wannan taro da ya gudana a babban birnin tarayyar Abuja.
Shikenan, maganar ta tabbata ba ƙarya ne ba, ga Dodo Matawalla a APC ba.
To shirin daga fadar gwamnati na taya mai daraja gwamnan jiha Alhaji Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun da kuma babban darakta hukumar bunƙasa fasahar yaɗa labarai ta zamani, Honorable Muhammad Yahaya Tambura, murna bisa wannan gagarumar nasara da aka samu a wannan ɓangare. Fatar mu ta zama ƙarin ƙarfafa gwiwa ga wannan gwamnati a fafutukarta ta inganta wannan sashe da kuma sauran ɓangarorin bunƙasa rayuwar al'ummar wannan jiha. Duka-duka abinda kuma ya sauka kenan a cikin shirin daga fadar gwamnati na wannan makon. Da fatar an ji daɗin kasancewa tare da mu. Ku tarbe mu a wani makon don jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Amma kafin nan, a madadin ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishina Honorable Ibrahim Magaji Dosara, sai kuma sashen labarai da al'ummar yau da kullum na tashar NTA Gusau, da kuma abokan aiki da suka taimaka ta kowane ɓangaren don tabbatar da ganin wannan shiri ya zo muku tangaram. Jamilu Ibrahim Gusau ke ce da ku, wassalamu alaikum.
Hannunki ya kawo Matawalle, wanda baya san hakan to kawai ya silale. Duk wanda ya barki za mu kira shi na malle. Bauna saniyar sake kin gagar kulle. A buga a bari kuma ƙara shiri. Kai ga Dodo a cikin tafiyar mu ta APC, ni dai Gwanja ke taimaka baiti na ni da ban shirya ba.
Shikenan.